Taron da aka gudanar na ƙarawa juna sani da ya gudana a birnin Kano, tarayyar Najeriya, ya samu halartar shugabanni kuma da mambobin ƙungiya ga mambobin kamfanin 52 da suka fito daga ko'ina a faɗin ƙasar nan. Taron dai da aka yi shi a babban ɗakin taro na Ado Bayero Mall da aka fi sanin sa da Shoprite, an gudanar da kwanaki 3 ne ana yin sa. Wasu daga cikin shugabanni da suka halatta wannan taron, musamman daga babban birnin tarayya Abuja, sun bayyana mana jin daɗin su tare da makasudin zuwansu wannan taro, kamar yadda suke cewa.
Assalamu alaikum, sunana Farida Muhammad Sa'id.
To, kina ɗaya daga cikin shugabanni na 52 da kuka zo daga ina?
Daga garin Abuja. Gaskiya musamman takanas ta Kano muka taso tun daga garin Abuja. Muka shigo garin Kano domin mu ziyarci wannan babban taro da ya aka tara shi a wannan garin Kano. Kuma gaskiya alhamdulillahi, taron ya yi bazata. Saboda inda muka yi tunani abun ya wuce misali ma. Duba ga inda al'umma sun karɓi katin gayyatar mu kuma sun cike wajen wannan taro fiye da inda muka yi tsammani. Da haka ina kira ga 'yan uwana na arewa da kuma duniya ga baki ɗaya da su shigo wannan harka na 5 mai albarka domin a yi tafiya tare da su. Domin muddin idan baka 5 a wannan zamani, za a kai lokacin da yaron da ka haifa a cikinka zai ce, "Baba, ka cuce ni," ko kuma, "Mama, kin cuce ni. Shin baki ji labarin 5 ba ne? Ko kuma shin baka ji labarin 5 ba da har baka buɗe min account da wannan kamfani ba?" Abin da yasa zai faɗi wannan magana shine duba da amfanin da ake samu a wannan kamfani mai albarka. To dan Allah ina kira ga 'yan uwana 'yan arewa, musamman ma Hausawa 'yan arewa, da su shigo wannan harka a tafiya da su, domin rayuwa ba ta canzawa har sai tunaninmu ya canza. Idan ba mu canza tunaninmu ba, rayuwa ma ba zai canza ba. To daga nan ina ma kowa da kowa fatan alkhairi, da fatan kowa zai shigo wannan kamfani na 5 alkhairi, domin tabbas 5 alkhairi ne.
A sunana Abubakar Sadiq Doma, wato vice chairman na 52 Abuja, Nigeria. Alhamdulillah, gaskiya wannan taron kusan shine taro na farko wadda ya ɗauke kusan 36 state na Najeriya gaba ɗaya, domin yawancin mutane ƙarfin wannan taron, sanadiyar wannan taron zai sa za a samu 5 ta samu karɓuwa da yawa insha Allah a tsakanin al'umma, domin diba da yanayin jama'an nan suka allara a nan guje abin nan jama'an nan suka ko federal government kafin ta haɗa mutane irin haka a guji, gaskiya sai ta yi da gaske. Amma alhamdulillah, tsarin 5-2 saboda tsari ne na alheri, cikin ƙanƙanin lokaci ka duba irin dubbin jama'a na aka haɗa wannan nan gujin bai iya ɗaukar mu ba. Kuma muna tabbatar ma da jama'a, taro na gaba ba wannan hall ɗin ba, aƙalla taro na gaba mun tabbata abin da muke targeting 'yan Najeriya sai mun samu mutane 10,000 a taro mu na gaba. Saboda haka wannan taro ne gaskiya wadda zai ƙara masu tsoro, masu tunanin cewa 5-2 a tsari na wannan za su gudu ko ba wani abu, to ko wannan taron kawai ya riga ya tabbatar musu cewa wannan abin yi ne.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana AMG, chairman na Abuja gaba ɗaya a 52. Alhamdulillahi, ba zan iya misalta farin cikin da na samu kaina a yau ba. Duba da alhamdulillahi an yi inviting ɗinmu na normal call, wato wannan taron muna kiran shi ne normal call. An yi inviting namu na normal call, na zo da mutane na da dama, wanda alhamdulillah a cikin nan gurin ma ina tare da vice chairman da sakatare, wanda a cikin mutane na akwai waɗanda sun zo sun kai kwana 10 a nan gurin. Amma abin da ya bani mamaki shine yadda muka tarar da mutane sun zo daga jihohi daban-daban har an cika gurin. Wato wannan abin ba zan iya misalta irin wannan farin cikin da na yi ba. Dalili ko shine yadda muke nuna wa mutane 5-2 ba su karɓe shi ba, amma akwai wasu wanda suka karɓi wannan 5-2 ɗin da muhimmanci, har ya kasance mutum zai iya cire kuɗinsa ya hau jirgin sama ya zo irin wannan taron, a gayyace shi kuma washe gari ya koma. Ba zan iya misalta irin wannan farin cikin ba. Baya ga haka, saƙon da nake so na miƙa a nan shine akwai mutanen da suna ɗaukan cewar 5 platform ne, har suna cewa sun san shi sama da shekara, bari mu gani wata shekara za su gudu ko ba za su gudu ba. Dan akwai wanda har sun bada analysis cewa a December 5 za su gudu.
Mu leaders muka ba da shawarar cewar to kar a yi wannan taron ma sai bayan Disamba, saboda a tabbatar musu da cewar yau bayan Disamba muke, yau 4 ga watan Januwari. To ga munan muna taron 52. A yau 52 ta cika shekara 6 a duniya gaba ɗaya tun da aka kirkire ta. To ina wa kowa da kowa fatan alkhairi, dukkan waɗanda suka zo wannan taron lafiya, Allah Ubangiji mai da kowa gida lafiya.
Wasu daga cikin jigogin 52 da ke babban birnin tarayya Abuja kenan suke mana ƙarin haske dangane da alfanu tare da kiran jama'a don ganin cewa sun shiga wannan harka. Ƙarshen rahoton kenan, Shehu Usman daga birnin Kano a tarayyar Najeriya.